Ba ƙabilar da babu mutanen kirki, ba ƙabilar da babu mutanen banza. Ko Fulani da suke garkuwa da mutane a daji, ai ba duk Fulani suke ba. Fulanin ma masu imani, masu halaye masu kyau, sun fi ka takaicin abin da ƙabilarsu suke yi. Amma ka haɗa ka ci ai duk Fulani 'yan garkuwa da mutane ne, ba ka yi adalci ba. Ka ambaci ƙabila gaba ɗaya ka ce dukkansu ba mutanen kirki ba ne, ba ka yi adalci ba. A kowace ƙabila akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Ba ƙabila irin Larabawa, amma su ma akwai kafirai, akwai baƙaƙen arna a cikin Larabawa. Saboda haka abun ba ƙabila ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanku ‘ya'yan Adamu ne. Ɗan kowace ƙabila ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Musulmi ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Kafiri ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Saboda haka ba shi ne abin dubawa ba. Kai kada ka yi tunƙaho da ƙabilar da ka fito, idan Allah ya sa ita ce take da yawan musulmai ko take da yawan halaye masu kyau. Kar ka soki ƙabilar wani kuma don saboda mutanen banza suna da yawa a cikinsu. Kar ka soki ƙabilar wani don saboda kafirai suna da yawa a cikinsu. Kowane mutum yana wakiltan kansa ne. Laraba suna cewa ba tunƙaho ba ne ka ce ni ɗan wani ne, amma tunƙaho shi ne ka ce ni wani ne. A ga kayi abin alheri a ce kai wani ne, ba mahaifinka yi abin alheri ka dinga tunƙaho da aikinsa ba. Wannan shine tsari. Na uku, wal istisqa'u bil anwa'i. Isa mutane ba za su daina danganta saukar ruwan sama da wani yanayi ba. Sai don muna watan August ne,